Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Comrade MK Adam, wanda cikin hukuncin Ubangiji at now, ba san gobe ba, yake ɗauke da almost 10% na total gaba ɗaya wholesale supply da yake a wajen bulk supply na CMDX tokens waɗanda suke hannun mutane a duniya. Ina amfani da wannan damar da tare da gode Ubangiji da Allah ya saka ya buɗe min zuciyata da kwakwalwata da komai nawa, ya bani hikima na fahimtar inda duniya take tafiya a matsayin direction, kuma ya bani damar bin wannan direction din, na je na jira lokacin da mutane za su isko zo su same ni a wurin, tare da wasu daga cikin mutane waɗanda wasu suna cikin wannan wurin, wani kuma yana sauraron wannan audio, zai kuma yi amfani da damar. Sannan kuma saboda hannu bai taru, yatsu ba su taru sun zama ɗaya ba, akwai waɗanda suna sauraron wannan audio ɗin ma, amma unfortunately ba za su iya fahimta ba, ba za su iya gane, because tunaninsu da komai nasu bai zo wajen ba. Kuma dama can haka rayuwa take, ba kowa ne zai yi kuɗi ba, ba kowa ne zai samu rufin asiri ba. Dole dole sai ka samu wani percentage na mutane wanda suke duk irin yadda zaka fahimtar da su ba za su taɓa fahimta ba, saboda kawai Ubangiji Allah ya nufa cewar mu da Ubangiji ya fahimtar da mu, da ikon Ubangiji Allah zai ƙara azurta mu. To za su zo ne muna yi musu, muna ba su, muna taimakon su, su ne wa iyaye mu addu'a. To maybe wannan part ne waɗanda suke ba za su taɓa fahimta ba. Ina so ne mana na gabatar mana da issue ne na abin da ya shafi cryptocurrencies. Alhamdulillah, kusan na ce akwai Shari'a Council na Malaysia yanzu da suka yi ƙara tabbatar da yanayin yadda halaccin cryptocurrencies yake na mu'amala da shi a addinance, inda aka yi bayanin cewa duk wani abu da al'umma suka yarda cewar za su yi amfani da shi a matsayin kuɗi, to kuɗi ne. In har duk wani abu wanda yake yana ba da measure ne na value, kowa kuma ya yi agreeing, to wannan kuɗi ne. Same goes to cryptocurrencies, wanda suke kuɗaɗe ne amma akan iska, they are digital. Waɗannan kuɗaɗen, kowa kamar yadda ya sani, real kuɗi ma irin namu, in the next shekara 5 zuwa 10 zaka nemi kuɗi ma real cash naira ka rasa, saboda gaba ɗaya za a koma total cashless. So wannan kuɗaɗen gaba ɗaya kusan kuɗaɗe ne wanda suke they are digital. In ya zama kuɗi, sai dai ka tura wa mutum ta waya kawai ya ga gasun namba kaza kawai, kai ma shi wannan ya tura, wannan ya tura wannan, kuɗi sun koma digital. Exactly haka cryptocurrencies suke. Su kuma cryptocurrencies gaba ɗaya suna zama protected ne by wani abu da muke kiransa blockchain technology. Wannan fasaha ta blockchain akan blockchain shi yake ba su duk wani kariya ta yadda ba wanda ya isa ya iya penetrating din wannan blockchain din sai wanda yake da information din mutum. Saboda haka wannan abin ya saka da dama daga cikin mutane yanzu suna ta faman yakinin cewar yes, wannan blockchain abu ne da za su iya ɗora business ɗinsu a kai, za kuma su iya amfani da shi, wanda tunda har akwai safety da security a ciki, ga transparency duk gaba ɗaya. Duk wani abu da aka yi akan blockchain zai iya baka record din, ko ya kai shekara nawa ba za a iya deleting ɗinsa ba. Haka blockchain yake. Wato a cikin crypto akwai, muna da over 1500 cryptocurrencies a duniya, kowane akwai case use nasa. Mu wanda muke pro kuma su cryptocurrencies ana siyan su ne a lokacin da suke araha, mutum ya siyar a lokacin da suka yi daraja. Wannan shine yanayin hanya ta farko da mutum zai yi amfani da ita wajen tara arziki ta hanyar cryptocurrencies. Mutum zai iya tafiya into crypto trading, yadda zai riƙa siyan existing cryptocurrencies wanda suke da value din su da ya ga sun a kowane awa za su iya raga, kamar irin su Ethereum, irin su Bitcoins, a kowane lokaci za su iya ɗagawa. Mutum sun ɗaga, mutum sai ya siyar da abin da ya ga cewa ya sai a lokacin. In sun yi ƙasa sai ƙara siya, in sun yi sama sai mutum ya siyar. Haka ake kira crypto trading. Wannan abubuwan da dama muga cewar ya kamata ire-iren mu da Ubangiji Allah ya saka muka fahimci yanayin yadda abin yake, ya kamata mu ba da gudunmuwar mu wajen wayar da kan mutanen mu su fahimci yadda wannan tsarin yake, saboda ba kowane tsari ne na online abubuwa suke abin da mutane suke kira scam ba. Duk inda mutum ya sake a wannan lokacin da ake digital age zai riƙa ɗaukar cewar komai scam ne, to shikenan Ya riga ya shiga cikin halin ha'ula'i, kuma ba ma tunanin cewar zai fahimta ko kuma zai zama liberated a kan yanayin abubuwa daban-daban na matsaloli da mutane suke ciki. Saboda haka, ladies and gentlemen, duk wanda yake sauraron wannan audio din ya fahimci cewar muna ƙara fahimtar da mutane ne domin su san yanayin yadda za su iya investing akan digital investments. Akwai cryptocurrency na CMDX. Wannan CMDX cryptocurrency, idan za mu yi tracing back yanayin yadda history na Bitcoin ya zo, 2009 da aka fara wannan ɗinsa, kamar a banza haka aka rika ba da shi. 2010 za ka sai Bitcoin a wajen kusan $0.0008, za ka sai Bitcoin guda ɗaya, just kamar ka ce kobo 8. Amma an wayi gari Bitcoin kwaya ɗaya yanzu ya kai wajen dala 9,500 duk kwaya ɗaya. Imagine a ce ka saka 17,000, shine nan dala 100 a lokacin nan, ka sayi Bitcoin da 17,000, za ka sai Bitcoin sama da guda 125,000, wanda wannan abin kowanne guda ɗaya da tuni darajarsa ya kai dala 9,500 kenan sau 125,000. Kai zan bar wa lissafin, ba zan iya lissafa maka ba, because in zaka converting ɗinsa into naira ya koma malala gashin rago ina zaton. Saboda haka, ladies and gentlemen, wannan akan Bitcoin ɗin nan, da dama mutane ba su samu damar da za su san yanayin yadda Bitcoin yake ciki ba. Babu irin su Comrade MK waɗanda za su iya ɗaukar kundin balar wayar da kan mutane da ire-iren mu daban-daban, mata da maza, waɗanda suka fahimci abin nan, suke ƙara wayar da kan mutane akan yadda direction na duniya yake tafiya. Future na duniya, ina tabbatar maka cewar goes digital. Kuma duk wani abu da ya shafi financial transaction, I'm telling you that za ku ce na faɗa muku, daga nan zuwa 'yan shekaru da za su zo, komai sai ya koma through wannan digital economy, zai koma through cryptocurrencies. Za ku ce na faɗa muku, kuma za ku ga abin zai zo zai faru. Saboda haka, kai da kake ko ke da kike sauraron wannan audio, ina tabbatar muku da cewar wannan abin zai zo ya faru. Idan Ubangiji ya buɗe kwakwalwar mutum ya fahimta, alhamdulillahi. Idan mutum bai fahimta ba, left over to him. Mu dai responsibility ne, mu da muke da ilimi akan bangaren, muka sani, muke neman ilimi kuma kullum kwanan duniya, responsibility ne mu wayar da kan mutanen mu su fahimci inda ake tafiya. A yanzu tarihi zai maimaita kansa. Wannan Bitcoin da ya faru lokacin da mutum ba shi da access to information, to yanzu alhamdulillahi, tare da yaduwar social media da information da yake ta a bangaren internet, to ya mai da abubuwa, duniya ta zama global world. Nan da na information zai zama in circulation. Yanzu gaba ɗaya wannan abun a ko'ina a duniya mutane suna ƙara sanin wannan abun, wanda saninsa da suke yasa za su samu damar da ga wani sabon Bitcoin da suka samu damar da yanzu suke saninsa. Wancan ya riga ya faru ya wuce. To ga tarihi zai maimaita kansa da CMDX crypto. Wannan tarihin da zai maimaita kansa, duk mutumin da Ubangiji Allah yanzu ya nufe shi da saka ₦20,000 a farko ya sayi CMDX coins ta hanyar registration, yana registration zai sayi guda 250,000 ne da ₦20,000. Idan uba kamar yadda Bitcoin da naira 17,000, dala 100 kenan, zaka iya siyan guda 125,000 as a 2010. Yanzu a yanzu 2020 zaka iya siyan Bitcoin guda, zaka iya siyan CMDX coins da guda 250,000 da ₦20,000 kadai. An yi ittifaƙin a cikin 2021, da ikon Ubangiji, a cikin 2021 ana sa ran darajar wannan zai iya kaiwa dala 1. Mutane, wata 3 da ya wuce ana sai da shi one tenth of a satoshi ake saida wannan CMDX coins na. Alhamdulillah, yanzu sai ka saka 4 tenth of a satoshi zaka sayi CMDX cryptocurrency. Therefore, kamar wasa mutane suna ta faman cewa ina ma, ina ma yanzu wata 3 ne da ya wuce. A yanzu da suke ƙara fahimtar yadda direction ya sa gaba, su siya da yawa. Duk da haka, a yanzu opportunity ne ga duk wanda yake sauraron wannan audio din. Bayan ka sai na wannan 20,000 din, keep on buying, kamar yadda mutane irin mu muke saka miliyoyin kuɗi muke siya. Kai yanzu da aka faɗa maka ka saka ₦20,000 ka siya, at least za ka ɗan yi forming ɗin talakawan nan gaba. Kai da kake da guda kamar worth na miliyan 90, to at least za ka zama waɗanda za a kirgawa a ɗan talakawan nan gaba, because a cikin masu cryptocurrency kai talaka ne, kai da ka sai na 20,000. In kana son ka ƙara mu kai make it ɗin upgrade yadda za ka sai in millions. Wannan abin shine zai sa kai secure ɗin future ɗinka. Ana fara upgrade ne daga 70,000 su 250 wani abu thousand zuwa 260.
Zuwa abin da ya shafi over 500,000 zuwa over 1 million zuwa 2.5 million in zaka yi platinum, shine irin wanda muka yi. Sannan bayan wannan platinum da muka da wajen 2.5 million, sannan at the same time muka saka miliyoyin kuɗi muke siyan waɗannan abubuwan, muke crypto ɗin da muke ajiye su, wanda alhamdulillah yanzu ina ɗauke da 10% na total world supply. Kuma wannan abin yana aiki ne akan theory na demand and supply. Da mu mutane suke sanin wannan abin, dalilin awareness da ake creating, suna siyan cryptocurrencies nan, da more quantity ɗinsa yake reducing, because akwai burning formula da ake kona rabin abin da mutum yake siya ake konawa. Wannan konawar yana jawo karancin su yana ƙara raguwa in the market. Total supply na duniya yanzu 30 billion ne total supply. Kuma kana siya a yanzu sabuwar wallet, zaka ga yana ta reducing, yana reducing. An yi ittifakin cewa yanzu muna da over 293,000 mutane a ciki, wanda an yi ittifaki daga yanzu a Disamba mutane minimum of 1 million mutane ne za su zama a cikin CMDX. In suka zama haka, an yi ittifakin by next year, because an yi upload, ana upload wasu mutane into wani back office da ake kiransa multi-level marketing back office a ciki, wanda aka introduce, wanda zai sa mutane su rika samun thousands of dollars. Therefore wannan abin an yi ittifakin by next year mutane wajen 10 million za su shigo cikin CMDX. Wannan mutane suka zo cikin CMDX, indirectly ana za su yi amfani da wallet din CMDX da kuma currencies na CMDX. Wannan abin simply yana nufin cewar gaba ɗaya tokens nan za su zama very very scarce. Suna zama very very scarce, babu wani solution ga mutum rather than kai exercise, sannan za ka rika samun coins, ko kuma kai barci in kayi upgrading kenan kana da CMDX fit. Therefore is the only alternative za ka iya samun wannan coins din. Therefore a takaice ina faɗa mana cewa theory na demand and supply shi yake jawo ɗagawar rising value na cryptocurrencies. Da mutane yanzu da CMDX suka shigo tare a shekara 3 na Bitcoin, babu mutane 293,000 a cikinsa, amma CMDX a yanzu in less than wannan time din, gashi officially ma da sunan CMDX, just shekara ɗaya, amma ga mutane up to 293,000 mutane. Therefore yanzu ma zai tafi wajen 294,000 a cikin satin nan. Don haka daga yanzu kwana 2 in zuwa kwana 3, mutum in zaka ga ya koma 294,000. Therefore yana and is counting. Therefore wannan simply yana faɗa mana cewar mutane da suke shigowa, su kuma ba su shigo da tsarin network marketing ba ta yadda wani faɗa wani, wani faɗa wani. Su kuma sai suka ce in mutum ya ga dama zai shiga tsarin network marketing, ya zama ambassador kenan, zai rika sanar da mutane, to su kuma za su compensate ɗinka based in cash and in coins. Therefore don haka muke jawo hankalin mutane cewar wannan dama ce a daidai wannan lokacin da mutane za su yi accumulated din wannan coins din a large quantity. In Allah ya yarda, ni da kuke sauraron audio ɗina a yanzu, ina tabbatar muku cewar in the next shekara 3, abin da muke da shi yanzu na asset zai zama in billions. It will be worth over 100 billion. Therefore za ku ji abin kamar almara, amma it will happen. Kuma kai da kake sauraron wannan audio, save wannan audio din, because it will definitely happen. The only barrier na faruwar da abu shine lokaci, kuma wannan lokacin da iko Ubangiji zai zo. Wanda ya maka sharing din wannan audio din, idan kina da dabara, in kina da wayo, in kana da dabara, kana da wayo, kai in asara ce, kai asara abubuwa daban-daban a baya, wanda yake wannan duk wanda ya san menene cryptocurrency, menene wannan abin da ake faɗa na network, na demand and supply, maza maza ka neme shi, kai make din payment ɗinka na 20,000 naira. Email ɗinka da name ɗinka is the only prerequisite da ake bukata for you to be registered, ka sami wannan quantity din na wannan. Kuma in ka siya, ba wai business ake zuwa wai aje a rika yau ana biyan ka wani abu. No, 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 no. Siya kai, you will wait for wannan abin da ka siya, value din suka je rising. In za ka zama ambassador kuma, join us to be an ambassador, to be little other people know about it. Kai ma ka rika create na awareness din. Idan kai za ka yi making haka, you will be compensated for doing that. Alhamdulillah, na nuna mutane video din wannan earning dina. In a space of a sati 2, I earned over $3,810 in a space of just 2 weeks, because na riga na yi taking ɗin part kafin ma lokacin da rising ɗin coins ya zo. I am now living the life of my dreams. Therefore akwai randa in one day I got up to 1 million naira in just one day lokacin lockdown ɗin nan. Therefore mutane mu fahimta, mu fa'idantu. Idan ana faɗa maka opportunity, ka buɗe zuciyar ka fahimci opportunity, kar ka kawo negativity.
Ciki duk inda ka bar negative mental attitude ya controlling din wannan ɗinka, to impact za ka yi regretting a nan gaba. Da ikon Ubangiji, in the very very nearest future za mu zama muna controlling din destiny ɗinmu, at the same time muna controlling din destination namu. Controlling din destiny ya zama rayuwarka is in your own hands, ba tana hannun wani ba ko gwamnati ko ka ce ka ba abu kaza. Kuma alhamdulillah, gwamnati ma ya saka aka kirkiri Ministry of Communication, aka ƙara mata da digital economy. Wannan saboda sanin yanayin yadda duniya take tafiya digitally as at now. Malaysian government yanzu sun yi agreeing cewa mutum kan transact cryptocurrency, ya zama approved Islamically, ba shi da komai, ba shi da wani problem. Tamkar ka je ka sayi dollars ne a Wapa, in din a Kano kake, wajen yan canjin daloli ka siya. In ka siya, ana sa ran wannan darajar dalolin nan za ta tashi nan gaba kaɗan. Ba abin da kai abinci ma mutane siya suke suna ajiyewa idan ba na ci bane, kamar yanzu albasa da barkono. Balle wannan da ka siye shi tare da na cewa darajarsa za ta daga a nan gaba. Ladies and gentlemen, don haka kai maza maza ka nemi wanda yake faɗa maka. Nan gaba za ka control in destiny ɗinka, za ka control in destination ɗinka. Control in destiny ta yadda duk abin da za ka yi, you don't have to bother yourself akan wai kai kyautar miliyan 50, miliyan kaza. Kana yi kana shan shayi, babu abin da ya dame ka dan ka yi making wannan, because it never reduce anything. An yi ittifakin in 3 to 5 years to come, duk coin ɗaya na CMDX zai kai something that was wajen dala 10, tsakanin dala 10 zuwa dala 100, duk guda ɗaya haka zai kai. Saboda haka, ladies and gentlemen, idan Allah ya sa mutum da kake saurara wannan kana da dabara kuma kai mai positive mental attitude ne, za ka iya siya. In kuma Ubangiji Allah ya sa you form part of waɗanda za mu rika bawa maybe abubuwa na kyauta su ne iyayen mu addu'a, alhamdulillah. Mu dai muna acquiring din wannan ne dan sarin mu zo mu hidimta wa al'ummar mu. We don't need to leave gwamnati ita za ta yi mana komai. We have to amass a lot of wealth saboda ka rika yin abu baka tare da za ka yi duk wani abu na alkhairi, ka bar legacy, ka bar duniya tare da indelible mark wanda ba zai taba tafiya ba on the sands of time. Dama an ce great people are not made by propaganda, they grow out of their deeds and are always remembered by history. At the same time, dama Bishop David Oyedepo yana faɗa, yana cewa you are either running with a vision going for a mission or burning with a passion. Yace if you do not belong to either of these, sai ce to life is reduced to a burden. Don't let your life reduced to a burden. Therefore, ina mana fata alkhairi, kuma ina fatan zami nasu din dreams din mu, because an ce happy are those who dream dreams and are ready to pay the price to make that dream become reality. Mu, we are ready to pay that price because insha Allah, da ikon Ubangiji, next year ba za ta kare ba. Duk wanda ya mallaki wannan abin kai, in fact yana zama 1 million, mutane suna zama 1 million ƙarshen shekarar nan. Kai da ka sai abu na 20,000 yanzu, asset ɗinka is worth over a million. Da haka ne mana fatan alkhairi, kuma ina fatan wannan abin da muke ta fa'idantar da mutane, muke ta ƙara sanar da mutane da yake, Allah Ubangiji zai buɗe zukatan ku fahimta don ku yi taking din bull by the horns. Whatever the case may be, in an yi share din wannan audio din to you, kai kokari kai amfani da damar ka ga yanayin yadda zaka siya cikin gaggawa. In ka siya, kana iya contact ina always, kana iya turo min text message. I'm ready to guide you on all the necessary information you may likely need. Kana iya contact ina through 081 4451 3831. Thank you very much and God bless you. Live healthy and live wealthy. Because su CMDX cryptocurrencies ana kiransu for healthcare, because ana son kai living a healthy lifestyle ne for you to be paid. Sannan akwai Universal Basic Data Information, UBDI, wanda shi wannan information ɗinka kaɗai na information akan abin da shafi lafiyarka, you can sell it a duk wata. Zaka iya sai da duk shekara data ɗinka kaɗai za ta iya baka wajen 3 to $4,000, amma mutane da dama ba sani ba. Therefore, it's an opportunity for you to know with CMDX. Ina mana fata alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya buɗe zakatan ku fahimta. Kai contact ɗin wanda ya share wani audio ɗin to you, kai signing up as soon as possible. Thank you so much and God bless you all. Na gode.